Zaman lafiya shine ginshiƙin rayuwar al'umma, kuma shine babbar manufa da al'umma suke neman ta a kodayaushe. Mutane su samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa tasu ta yau da kullum da ƙoƙarin isa gare ta, saboda da zaman lafiya ne rayuwa za ta yi kyau. Mutane su samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwarsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duk wanda ya wayi gari cikin aminci akan kansa, lafiyayye a gangar jikinsa, yana da abincin yininsa, to kamar wanda aka tara masa duniya ce gabaki ɗaya. A duk lokacin da aka rasa zaman lafiya ko aka samu rikicewarsa da matsala a cikinsa, to za a samu ruɗani da tashin hankali masu tsanani a cikin al'umma. Barna da ta'addanci za su watsu a cikin al'umma. Sai mummunan aiki ya zama kyakkyawa, kyakkyawan aiki kuma ya zama mummuna. Sai mutane su koma rayuwa a cikin tsoro da firgici da tashin hankali, har ta kai ga mutum ba shi da nutsuwar yin addininsa, ba shi da tsaro akan mutuncinsa, ransa da 'ya'yansa da iyalinsa da dukiyarsa. 'Yan uwana, duk inda tashin hankali ya tashi, baka san wa zai faɗawa ba, baka san inda zai tsaya ba, baka san wa zai shafa ba, kuma baka sani ba ko kai zai fara faɗawa. Idan kana tunanin jifa ya wuce kanka, ya faɗa kan kowa, baka sani ba ko kan wani naka zai faɗawa. Babu wani abu da zai iya faruwa ko za a samu matuƙar aka ce babu zaman lafiya. Ga kuɗin ba za ka iya kashe su ba saboda babu zaman lafiya. Zaman lafiya shine ginshiƙin komai a zamantakewar rayuwa. Haka zalika zaman lafiya ya fi kuɗi, saboda idan babu zaman lafiya, ta yaya za ka kashe kuɗin naka da ka samu? Yan uwana, yana daga cikin mafi girman ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki bayan ni'imar musulunci da imani, ita ce ni'imar samun zaman lafiya. Ku sani, yaƙi ba shi da daɗi. Yaƙi yakan sanya farfesa ya zama ɗan gudun hijira, hakimi ya zama ɗan gudun hijira, sarki ya zama ɗan gudun hijira, ɗan kasuwa ya zama ɗan gudun hijira, alƙali ya zama ɗan gudun hijira, kowa da kowa, babba da yaro, talaka da mai kuɗi su zama ɗan gudun hijira. Zaman lafiya shine komai. Idan ya zamana akwai tsoro da firgici da razani a cikin mutane, komai ba zai wa mutane daɗi ba. Zaman lafiya duk wata al'umma abin da take nema kenan. Idan ka samu lafiya da abin da zaka ci, wannan shine babban mulki a duniya. Babu wata al'umma da ta wadatu daga rashin zaman lafiya. Idan aka samu tashin hankali ko rashin kwanciyar hankali na wani ɗan lokaci kaɗan, dandanan al'umma sai kaga ta rikice. A kalli Syria, a kalli Somalia, a kalli Yemen da irin halin da suke ciki a yanzu. Mutane da yawa an kashe su, wasu an kore su daga gidajensu, suna can gudun hijira, dukiyoyinsu an ɗebe, mutuncinsu an keta shi. Ni'imar zaman lafiya idan ta gushe, abin da yake faruwa kenan. Al'ummar ƙasata, mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya. Kada bambance-bambancen cikinmu ko bambancin addininmu ko yare mu dinga yaƙar junanmu, muna kashe kawunanmu. Mu zauna lafiya. Ba mu da wata ƙasar da ta kai ƙasarmu Najeriya. Ko ina idan muka je, a matsayin 'yan gudun hijira muke ko baƙi. Mu haɗu dukan mu tare, mu taimaki ƙasarmu, mu kawo ci gaba ga al'ummarmu. Mu sani ƙasarmu ba ita ce take mana laifi ba. Mu yi kishin ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na gari.